Wannan sirrin laɗifu ne na jalabi da kuma biyan buƙatu, wato samun kuɗi kenan da kuma biyan buƙatu. Kun sani na sha faɗa cewar sunan Laɗifu a wannan zamanin da muka tsinci kanmu a ciki yana daga cikin sunaye wanda suka fi tasiri a cikin sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yana daga cikin sunayen da wato sirrinsu yana nan, wanzuwarsu tana nan, tasirinsu yana nan a wannan ƙarshen zamanin. Saboda wannan ƙarshen zamanin abubuwa sun hargitse, abubuwa sun kicime, abubuwa sun lalace. To wasu jaye-jayen za ka yi ta yi ma baka ga tasiri sosai ba saboda yadda zamani ya lalace. To amma wannan sunan na Allah Al-Latifu, wato duk juyawar zamanin nan ba abin da ya motsa. Yauwa, in dai kana yin sa to zaka ga tasirinsa da idonka. In dai kana yin sa zaka ga tasirinsa da idonka. Wannan ni mu ba labari ba ne. Saboda yana daga cikin sunayen da muka yi specializing a cikin sunayen Allah, to muka yi takhassus a kansa. Alhamdulillah, kuma muna ganin abubuwa iri daban-daban na tasirin wannan suna. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki kamar yadda nace aiki ne na Laɗifu, kuma aiki ne wanda ba shi da wahala sai ƙarfi. Ba shi da wahala sai ƙarfi. Mu lura muna da kusurwoyi guda shida ko? Gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, aljihad as-sitt. To in ka tashi wannan aiki, bayan kayi alwala, kayi nafila, kayi miftahul amal, istighfari, salatin annabi sallam, la ilaha illallah, kowanne kayi ƙafa ɗari ɗari. To abinda zaka yi, sai ka ɗauko tasbaharka, carbinka, sai ka kalli gabas, dama nan kake kallo tunda ka idar da sallah. To sai ka ja ya laɗifu 129, ya laɗifu 129. To kana kallon gabas alƙibla, to sai ka koma kudu, ɓangaren arewa kenan. Yawwa, ɓangaren damanka, tunda alƙiblar ta sassaɓa a duniya, to sai ka juya ɓangaren damanka. Idan ka juya ɓangaren damanka, nan ma sai ka karanta ya laɗifu ya laɗifu 129. To in kayi haka sai ka kuma juyawa haka, inda zai zama ka bawa alƙibla baya kenan. Ka bawa alƙibla baya, sai ka kalla nan ma sai ka karanta 129. Sai ka kuma dawo ka bawa damanka baya, ma'ana nan kuma ɓangaren hagunka ka kalla, nan ma sai ka karanta ya laɗifu 129. Sai ka juyo ka dawo gabas, kaga ka dawo inda ka bari alƙibla kenan. To sai ka kalli sama ka karanta ya laɗifu 129, sai ka kalli ƙasa ka karanta ya laɗifu 129, sai kuma ka ja ya qadiyal hajati, kana kallon dai gurin baka canja kallo ba, ya qadiyal hajati, ya qadiyal hajati ƙafa 100, sai kai addu'a. Wannan sau ɗaya ake yi, zaka sha mamaki. Allah ya datar da mu. Assalam.